Ko ka san da cewa bincike ya tabbatar da kaso 90 na cikin matasa 'yan maza da kaso 60 zuwa 80 na cikin 'yan mata qad marasul istimna marratan aw akthara khilal hayatihim? Kaso 90 na 'yan maza da suke a duniya matasa da kaso 60 zuwa 80 na 'yan mata duk suna aikata istimna'i. Wai menene istimna'in nan? Suka ce huwa tafizul yadi lil a'da'i tanasuliyyati adh-dhakariyati wal unthawiyyati li bulughi nishwati al-jinsiyyati duna ittisal al-jinsi ma shariki al-akhar. Suka ce abin da ake nufi da istimna'i, mutum ya amfani da hannunsa wajen taɓa wasu gaɓoɓi na saduwar aure. A'a, kan mama ne, mace ta rinka matsa kan mamanta, namiji ya matsa kan mamansa. A'a, mutum ya sa hannu ya riƙa wasa da al'aurarsa har sai ya fitar da mani. A'a, mace ta sa yatsanta ta taɓa albazar ɗinta ko dai wani abu da ya kama da haka, duka dan suna yi ne don su biya bukatarsu. To wannan shi ake cewa a'adatu sirriya, wa na ma'ana istimna ko masturbation. Kuma mun ji yadda bincike ya tabbatar cewa kaso 90 na 'yan maza suna aikatawa, kaso 60 kuma zuwa 80 na mata suna aikatawa a duniya kenan. Kun ga kenan masu yin istimna'i a duniya maza ne. Abin da zai ba ku mamaki, a cikin masu aikata istimna'in nan akwai mazan aure. Tunda mun ji suwaye suka fi yawan yi, mun ji 'yan maza ne suka fi yawan yi, sannan kuma har matan aure suna yi. Matan aure suna aikata istimna'i ko kuma maza suna yi, za mu zo bayani aka. To wai tunda suna yi, menene ya duk kawo ake yin wannan istimna'in, mutum ya fitar da maniyi ta kansa? Masana da manazarta sun tabbatar da cewa akwai wasu abubuwa da suke kawo mutum ya yi istimna'i. Daga cikinsu, takhfifu tawatturul jinsi, sexual tension. Kawai wani yana yin istimna'i ne saboda sha'awa ta dame shi, ya rasa yadda zai yi, kuma dai bai san yadda zai ba, sai ya yi. To akwai wanda shi hujjar yin sa wai haka, sexual tension shine kawai. Kuma wannan masu wannan ra'ayin sun fi yawa ga 'yan maza. Sukan bugo mana waya su ce, "Wallahi malam, sha'awa ta dame ni, shi yasa nake yin istimna'in nan. Dan Allah dan Annabi, ya za a yi a taimaka mu?" Wani ya ce gabansa ya kankance, wani ya ce kaza. Har matan aure, akwai matar da ta bugo waya take cewa ita fa ko da mijinta sai ta yi istimna'i sannan take samun nishaɗi. Mijinta in yana mu'amala aure da ita, gashi nan dai ba ta jin komai sai ta yi wannan. To za mu ce sexual tension kawai, matsaloli na saduwa, mutum yana buƙatar sha'awa ta motsa masa sai yayi. Akwai masu wannan dalili. Akwai masu yin istimna'i saboda tajannubul hamli, ba sa son su yi mu'amala da mace don kar a samu ciki. Su dalilin su kenan. Ni ina yin misali, mutum yana yin istimna'i ne saboda wai kar ya yi wa matarsa ciki, ko kuma kada ya yi wa wata wadda yake mu'amala da ita ciki, sai ya je ya ɓoye ya ta shan yaji yana wasu abubuwa shi kaɗai. To akwai masu yin istimna'i saboda haka. Akwai kuma waɗanda suke yin istimna'i saboda li sababi adamin sharikati, ba macen, babu, ba shi da mata. Rashin mata ko kuma rashin wadda zai yi da ita shi ne yake kawo masa ya je istimna'i. Akwai kuma waɗannan su 'yan boko ne masu wannan ra'ayin, masu ganin tajannubul amradi almanqulati jinsiyan, masu ganin cewa gaskiya duk sanda aka mu'amala aure da matar da mace kawai za a ɗauki cututtuka. Kuma da yawa bincike ya tabbatar da in an fa sadu da macen bai da gaske ba sai an kamu da cututtuka, kuma gaskiya ne. To amma sai suke ganin cewa lallai tun da ko za a samu har akwai cututtuka, sai gonorrhea, su HIV, su hepatitis B da sauransu da sauransu, su herpes, su ga sunan dai cututtuka wajen guda 10 wanda duk ba su da magani da ake kamuwa da su a fannin saduwar aure.
Dalilin wannan yasa suke ganin cewa wanda su yi istimna'i da sauransu dai da yawa. To, wani hanyoyi ake bi? Akwai hanyoyi da ake bi wanda a yi masturbation ɗin ko istimna'in. Shi gaskiya ba zan yi magana a kansa ba. Dalili, yanzu ina yin magana in ce wasu suna yin kaza, wasu suna kaza, ko ai kaza, wani kuma na koya masa, ni kuma ban hau wannan kujera don in koya wani istimna'i. To, saboda haka ba zan yi magana a kai ba. Kowane abu yana da amfani, gaskiya ne, kuma yana da rashin amfaninsa. Su masana suka ce daga cikin wai fa amfanin adatu sirriya, shi yin istimna'i, suka ce waɗanda suke wai waɗanda suke yin istimna'i sau 5 a cikin sati ɗaya, to waɗannan wai sun fi ƙarancin kamuwa da ciwon kansa na prostate cancer, ko shine Laraba suke ce masa prostata. Wai wannan kenan.
Babban illar da istimna'in yake sawa, ƙanƙance al'aura ta ɗan adam. Ku tambayi masu istimna'i, za ka ga al'aurar su kamar yatsa ta koma, ta tattare, ta noke. Na biyu shine baka isa kai minti 5 kana tarawa da iyalinka ba in dai kana istimna'i. Me dalili? Dalilin farko, ƙwaƙwalwarka ce take sawwara maka kawai ka kawo mani ba tare da mace ba. Kai karan kanka ba tare da taimakon mace ba. Ai akwai sensor ɗin da inda Allah ya haɗa tsakanin mace da namiji, in sun haɗu sha'awa ta motsa. To kai ba macen amma kake ƙoƙarin kake ƙaƙalo sha'awar, har ka ƙaƙalo ta, ka saba wa kanka maniyin ya zuba. Ka kai kanka ka kashe kanka kenan. To idan macen kuma ta zo, to wannan kuma ko minti 1 ba za ka ban kana istimna'i. To wannan matsalar da take kanta da ta kawo, to in kana so ka magance wannan matsalar, to shi wannan akwai magani wanda in Allah da za ka warke. A babban matsalar da istimna'i yake kawowa bayan nan shine rikicewar tunani, rikicewar ƙwaƙwalwa, wato matsalar abin da ya shafi hadda da duka wannan abu, a samu psychological problem, matsalolin ƙwaƙwalwa, duk istimna'i yana haddasa wannan. To shi ma akwai magungunan da in Allah da inda in kai amfani da su ko kika amfani da su, Allah zai warkar da ke. Kuma wannan maganin available yake, za mu gaya muku yadda ake haɗa wasu insha Allah nan gaba a gurguje.
Suka ce akwai ziyadatu as-sulabatul qadibi. Wai daga cikin amfanin istimna'i akwai increasing the hardness of the penis. Wai yana sa ƙarfin azzakari. Don ku bari za mu zo mu tarwatsa wannan bayanan. Wai yin istimna'i yana sa ƙarfin azzakari kamar yadda bincike ya tabbatar na likitanci. Suka ce kuma a tahsinul sihhatu an-nafsiyya bihasabil wusuli ila hizzatul jima'. Wai yana kyautata kyawun jiki, kyawun zuciya, yana kyautata mutum zuciya. Saboda me? Wai saboda mutum yana kaiwa hizzatul jima', mutum yana samun biyan buƙata, mace ma za ta samu biyan buƙata, saboda mutum zai kyautata lafiyar jikinsa ko idan yana istimna'i. Suka ƙara cewa mufidun li ba'dil mashakil jinsiya. Wai yin istimna'i yana da matuƙar amfani ga wasu matsaloli. Suke cewa yaquluna, su kuma suna cewa ɗin fa kamar da faɗa, innahu ilajan li hadhihi al-amrad. Wai istimna'i waraka ne ga wannan, kamar misali mutumin da ya zama baya iya tada al'aurarsa ko baya daɗewa da mace, in ya je wai yana mu'amala da matar zai samu matsala ko za ta rena shi. To wai idan ya yi istimna'in ya warkar da kansa daga waccan matsala ɗaya kenan. Suka ce akwai wai istimna'i yana magance matsalar adamul jinsi, mutumin da baya iya saduwa to zai iya yi da kansa kenan. Kuma suka ce wai qadaful mubakkir ladar dhukur, idan mutum ya zama yana saurin kawowa, to idan ya yi istimna'in wai zai iya biyan, zai wannan abin zai magance masa da sauransu dai. Suka ce wai ta'zizu sihatul jihazil mana'i, enhancing the health of the immune system, shine ta'zizu sihatul jihazil almana'i, wai yana ƙara wa garkuwar jiki lafiya. Kai, wato Turawa sai dai addu'a.
Wai me yasa yake karawa garkuwar jiki lafiya? Suka ce zalika an tariqil ifrazil hormonati al muayyanati inda al-wusuli ila hizzatil jima'i wallati yaqumu biduniha bi ta'ziz sihhati wa amal jihaz mana'i. Da tura da kake furzawa lokacin da ka kai makura wajen jin daɗi, sanda kake wai istimna'i, in ka za ka kawo mani ko in za ki kawo mani, wai wani daɗi da kike ji, wannan hormones ɗin da mutum ke furzawa idan ya zo wajen wannan jin daɗin, to wallati ya kuma biduniya bi ta'zizi siha, shi wannan shi ke ƙarawa garkuwar jiki lafiya da kuma ta yi aikin ta yadda ya kamata. Wannan zai sa function of the immune system ɗinka, yanayin function, yanayin aikace-aikacen ta shine kamar ta'zizu siha, zai promoting, zai lafiyar ka za ta ƙaru wai. Sannan za immune system ɗinka zai ji daɗi wajen yin function. Wai dalilin me? Wai dalilin kayi istimna'i. To da sauransu ne da sauransu. Haka wai Turawa suka faɗa. Wanda kuma to bincikensu ne, zai iya zama gaskiya, zai iya kuma zama ƙarya. To kai mai kallo da sauraro, kar ka ji na kawo waɗannan bayanai ka ce ai daga yau na samu abin yi. To saurara ka ji illar da take ciki. Illar da take cikin yin istimna'i ta fi alfanunsa ko alherinsa yawa. Dalilin me? Na farko daga cikin adrar, disadvantage of masturbation ɗin nan, mun kawo advantages ɗinsa kawai saboda amanar ilimi yasa nake karanta wannan. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Za ku ji mu a karatu na biyu akan illoli na istimna'i a ɓangaren mata. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ya ta'ala bi min salati shay.